Tsaro wani muhimmin al'amari ne da ke taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban halin zamantakewa da wanzuwar ɗan adam. Saboda irin muhimmancinsa ne ya sa kowace gwamnati ke ƙoƙarin ganin ta ba da gudunmawarta wajen kare rayuka da ƙadarorin al'ummar ƙasarta. Duk da yake a kowane lokaci al'amarin tsaron yakan zo da wani ƙalubale, kamar yadda Hausawa kan ce shekara kwana ce. Kamar jiya ne muke murnar shigowar shekarar 2019, sai kuma gashi a yanzu muna ban kwana da ita tare da duba irin nasarorin da ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren tsaro a ƙasar nan. Idan muka yi la'akari da abubuwan da suka faru a yankin arewa maso gabas da arewa maso yammacin ƙasar nan da ma wasu ɓangarorin kudancin ƙasar nan da kuma irin rawar da gwamnati ta taka a ɓangaren inganta tsaro a ƙasar nan. Al'amarin yaƙi da ta'addanci na Boko Haram a yankin arewa maso gabas wani al'amari ne da ya daɗe yana ciwa al'ummar yankin tuwo a ƙwarya. Sai dai a wannan shekara ta 2019 abubuwa da dama sun faru na yunƙurin da ƙungiyar samar da zaman lafiya wadda ake wa lakabi da Operation Lafiya Dole suka yi domin daƙile duk wani hari na 'yan Boko Haram, musamman a dajin Sambisa da wasu ɓangarorin yammacin jihar Borno. Za a iya cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen rage barazanar da 'yan Boko Haram suke yi wa yankin.
Lokacin da aka sami 'yancin kai kuma bayan a shekarar 163 aka samu majalisa ta sa wani department da ake kira Immigration Service. To tun daga lokacin zuwa yanzu da fa mu fa ba mu fi mutane 500 ba. Yau gashi mun kai 25,000. Da ba aikin da muke sai aikin biza, yau gashi muna aikin biza, muna aikin passport, muna zaune a ma'aikatoci da yawa har da kuma a ƙasashen waje muna nan. Yau da ba mu da littafin da muke ajiye mutane, yau gashi a kwamfuta muke yi. Za mu iya sanin mutane baƙi da suka shiga ƙasarmu da suka fita. Gashi yau ma muna yin rijista duk manyan baƙi da suke zaune a ƙasarmu, ko da ba zaman ba izini ke zaune ana maka rijista. To alhamdulillah ma'aikata ce da ta ci gaba.
Ba abin da za mu yi na farko shine kowa da kowa mu haɗa kanmu, da jami'an tsaron da wanda ba jami'an tsaron ba, duk a haɗa kai. Idan aka haɗa kai to za a tabbatar da cewa ana samun bayanai kala-kala suna fitowa kuma ana taimakawa wajen harkar tsaro. Abu na biyu kuma shine a tallafawa matasa da aikin yi da kuma ba su sana'o'i da kuma jari. Don aka yi wannan Allah da za a samu nasara.
Ba inci ɗaya na ƙasar Najeriya wanda a hannun 'yan Boko Haram. Ba shi kawai ba, magana 'yan Boko Haram kusan a ce an gama da su. In dai ba a ce ɓurɓushin wasu 'yan tsageru ba, kuma ko su yanzu haka ba su wata dama ta kawo wani a ce wani mummunan hari irin wanda sun ka saba yi can da su taso ma wuri a yi ciri a watse, sai sun kama nan sun kama nan, su kai rediyo suna wata farfaganda, wannan duk ta kau. In ka je ƙasar misali Borno musamman, abubuwa sun dawo wanda suke. Akwai lokacin da har jiragen sama ba su zuwa, amma yanzu ka san ba haka na ba. Jirage na zuwa, sha'anin mutane, kasuwanci, komi ya kankama. Kai ba shi ɗaya ba, wato murnar zagayowar ranar sojojin ƙasar Najeriya a bana a Monguno aka yi, ba ma a Maiduguri ba, a Monguno, inda can da ka san ba ma yin magana zuwa can.
Yana ɗaya daga cikin wuraren da ke
Da sun ka kama sun kace nasu, amma a bana a can an ka yi wannan murnar zagayowar shekarar sojojin ƙasar Najeriya, wato a Monguno, wanda kowa ya je, har shugaban ƙasa da kanshi, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je, mataimakin shugaban ƙasa ya je, gwamnoni sun je, kowa ya je, a Monguno aka yi. Sannan har da mutane misali a ce mutane ƙasashen waje sun zo don ma a nuna cewa an samu ƙarin cigaba, ba ma wato murnar zagayowar an kamar an ka saba ba, har da ƙari shi shugaban sojojin Najeriya Lieutenant General Buratai ya yi, inda an ka yi wata ƙwarya-ƙwaryar baje koli ta masu ma'aikatan ne na Najeriya har da na ƙasashen waje sun zo Monguno an ka yi. Ba shi kawai ba, akwai waɗanda aka kora da gidajen saboda sha'anin 'yan Boko Haram, da yawansu sun koma.
Kamin wannan ma shi shugaban rundunar Najeriya General Buratai ya bullo da wani shiri da ya samu suna Operation Last Hold. Abinda an makasudin wannan shirin shine a taimaki ma mutanen da yadda an ka kora daga garuruwansu, tun da yanzu lokacin noma ya zo, su koma wurarensu, su koma gonakinsu, su kama ayyukansu.
Su ma rundunar sojojin sama sun gudanar da kai hare-hare ga sansani da maɓoyar 'yan Boko Haram da dama a shekarar ta 2019. Ba za mu taɓa mantawa ba da irin gudunmawar da wani yunƙuri da suka yi ba na kai hari. Shekara ta 2019 jami'an tsaro sun samu nasara wajen daƙile ayyukan 'yan Boko Haram. Shekara ce da ba za a taɓa mantawa da ita ba wajen irin nasarorin da aka samu, duk da ƙalubalen da ba a rasa ba nan da can a wasu sassa na ɓangarorin jihar Borno.
Koma jin an tudda jinin wani ko an ɗauki wani ko an kora shanun wani a nan cikin ƙasar Bukkuyum.
Kuma insha Allah wannan matsalolin za a kai ƙarshen su. So da Allah ina kira gare ku mu taimaki kanmu da kanmu don Allah Bukkuyum a zauna lafiya.
Shekara 2 da na wuce, in an ka kawo kujerun hajji Gusau da yake gwamnati tana ba ta kujeri da Maru da suke da ɗan Sadau da Maru game su kaɗai sun kahi mai yawan alhazai a faɗin jihar Zamfara. Ana ba mu alhazai kusan 570. Amma bara kun san ko alhaji nawa je aikin hajji? Alhaji 70. In an ci gaba.
Sai mun ba da haɗin kai dubu bisa dubu. Gwamnan nan kusan mu ce ubanmu ne, kuma wallahi ba mu so abin da ya ci zarafi ne wanda muka saɓawa, domin ba shi mun ka saba ma kanmu mun ka saba ma.
Ya kuma muna ba da haƙuri da waɗanda ka ganin laihuhuka an yi masu, don Allah su yi haƙuri.
Mun amsa kiran da ta yi na sulhu, kuma mun ba ta goyon baya, kuma muna ƙara taimakawa da addu'a. Ubangiji Allah ya sa wanga shiri ya ɗore.
A ɓangaren arewa maso yammacin ƙasar nan, shekara ta 2019 ta zo da ƙalubale da dama, musamman abubuwan da suka shafi yin garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da kashe-kashen ta'addanci. Za a iya cewa sun rutsa da al'umma da dama wanda suka rasa rayuka da dukiya a yankin da dama, wanda wannan wani babban ƙalubale ne ga al'amarin tsaro da ya shafi ƙasar nan. Sai dai jami'an tsaro da gwamnati sun tashi tsaye domin ganin an yi maganin wannan matsala, inda aka samar da rundunonin samar da tsaro daban-daban a ƙasar nan domin yaƙi da wannan ta'addanci.
Kaduna zuwa Abuja ta shiga cikin kundin tarihi a shekarar ta 2019 idan aka yi la'akari da yadda masu garkuwa da mutane suke cin karensu ba babbaka, inda suka yi garkuwa da mutane da yawa, suka karɓi makudan kuɗin fansa, har suka so su kashe bin wannan hanyar, al'umma suka koma bin jirgin ƙasa. Sai dai jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sun kama mafi yawa daga cikin 'yan ta'adda da ƙwace makamai da dama da za a iya cewa rundunar 'yan sanda ta taka rawar gani. A cikin shekara ta 2019 ne aka gudanar da zaɓe a matakai daban-daban, sai dai za a tuna da shekarar wajen samun ƙarancin tashin hankula da rikice-rikicen zaɓe, duk da yake an samu wasu matsaloli nan da can da ba a rasa ba.
Zaɓe kamar da kai gani, alhamdulillah, don tun misalin ƙarfe 8:10 mutane suna kan layi, kuma an fara jiho ƙuri'a, maza su jiho, ana ɗiba zama layi biyu muka yi, maza nan, mata nan gurin, mata 10, maza 10, haka ake tafiya tun safe har yanzu nan, kuma lafiya ba wata matsala insha Allah.
To kayayyakin zaɓe, musamman abin tantance yatsa, bai ba da matsala ba anan?
Eh, to daga farko farawa ya dan so ba da matsala, akan sa katin zaɓe ya karɓa, amma in aka sa yatsa sai ya karɓa. To dake ayin tanadi cewa idan ya karɓi kati ko da bai karɓi yatsa ba, to ana iya a rubuta lambar wayar mutum kuma a sa yatsan shiga ainihin rajistar zaɓe, shi ke sai mutum ya kaɗa ƙuri'a.
Tsakani da Allah a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Zaɓe kuma yana tafiya kama yadda ya kamata. Zaɓe ya yi kyau. Allah ka taimaka mana, Allah ka ba mu sa'a, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Harkokinmu sun ci gaba saboda mun san komai an samu zaman lafiya, ba wani tashin hankali, ba wani abu da zai ta mana da hankali.
Muna nufin mun yi zaɓe lami lafiya, kuma dama addu'a muke ko abun Allah yi mana isa mu yi zaɓen nan lami lafiya, Kuma Allah ya kawo mana ci gaban ƙasar mu. Gaskiya ni tun da na fara zaɓe ban taɓa ganin zaɓen da aka yi lami lafiya ko ina ne an ce lafiya lau kamar wannan.
Allah ya ba mu mai gaskiya gaskiya, Allah ya ba mu mai rabo sa'a. Sannan ya Allah, muna roƙo wannan zaɓe da kowa ya yi zaɓe, kowa yana so ya ga sakamako na cancantan abin da ya yi. Saboda gaskiya an yi ba taɓa yin zaɓe hankali a kwance, ba wani siyan ƙuri'a, ba wani hayaniya, ba wani gaddama, ba wani surutai, ba wani ƙungiyoyi da gulma da waye da shuke-shuke, ba taɓa yi ba a history sai a wannan administration.
Duk inda aka jefa kuri'a a kwanciyar hankali aka jefa, ba wani hayaniya, ba wani musgunawa, ba komai aka yi.
Alhamdulillah, mun yi murna kuma mun ji daɗi. Alhamdulillah, abi yayi kuma an zo an yi zaɓe lafiya lau, ba wani tashin hankali, kawai sai abin da
Wannan zaɓe da aka yi, Allah kuma shi ya kawo mu lokacin nan da yi irin wannan zaɓe. Kana ganewa ko? Abubuwa da ke a gurin, wato koke-koke da a gurin shine, a kafin a shiga cikin zaɓen nan, shugaban mu ya yi mana gargaɗi, ya ce duka waɗanda za su zo zaɓe a zo lahiya a gama lahiya. Fata na wato shine wanda zai riƙe mana ƙasar nan ya zama ƙasa dunkule ne guda ɗaya, shi muke fatan haka. Kuma mun tashi cikin azumi da kuma yin addu'a da sauran waɗansu abubuwa waɗanda ma ba a san su ba. Suka yi fatan suna kuma mana roƙon alheri a ƙasar nan.
Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta taka muhimmiyar rawa wajen da muhimman tsare-tsare da za su inganta tsaro idan aka yi la'akari da taswirar da gwamnatin ta fitar domin ƙara inganta tsaro a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Shugabanci ba ado ba ne ba a shiga motoci a ta yawo, a'a. Bauta ma waɗanda Allah ya sa amanarsa a hannunka masu ƙaramin ƙarfi.
Shekara ta 2019 za a daɗe ba a manta da ita ba saboda yadda ta zo da ƙalubale ta inda wasu ƙungiyoyin addini suka yi ƙoƙarin tayar da hankalin al'umma, musamman ma 'yan Shi'a da suka yi gangami da dama wanda ya kawo rikice-rikice da rasa rayuka, wanda hakan ya sa gwamnati ta haramta gudanar da ayyukansu domin ganin an bi doka da oda. Har ila yau ba za mu taɓa manta da shekarar ta 2019 ba idan aka yi la'akari da wasu marasa kishin ƙasa da suka yi ta kiraye-kiraye wajen ganin an yi juyin juya hali a ƙasar nan, wanda hakan ya sa suka shiga kafar wando da gwamnati, inda gwamnati ta yi nasarar lalata wannan yunkuri nasu. Abubuwa da yawa sun faru a shekarar ta 2019 na nasarori da ƙalubale, kuma gwamnati ta ci gaba da ganin ta kare rayuka da kadarorin al'umma. Kuma al'amarin ƙalubalen tsaro wani al'amari ne da ke ci gaba, kuma gwamnati na ƙoƙarin ganin ta warware shi. Kamar yadda muka ga shekara ta 2019, muna da kyakkyawan zato a shekarar 2020 na ganin abubuwa sun gyaru, al'umma sun samu ci gaba da samun kyakkyawan tsaro domin ci gaba a ɓangaren zamantakewa da tattalin arzikin ƙasa.